Gimbiya Mina, kashi na uku. Alhamdulillah ala kulli halin, godiya da yabo da tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, buwaye gagarar misali, mai kowa mai komai, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ga mu a cikin littafin Gimbiya Mina kashi na uku, wanda ya samu aiki daga na biyu. Mun kwana ne daidai inda an kai amarya gidanta bayan gwagwarmaya da rikici da aka gama sha. To Allah dai ya riga shi an kai amarya ɗakinta. Da misalin ƙarfe 7 na dare ango ya shigo da abokansa. Ina ga inda muka kwana a cikin littafi na biyun kenan. To a ci gaba da labarin namu na littafin Gimbiya Mina. Da misalin ƙarfe 7 na dare ango shigo tare da abokanansa. Ni dai tun da suka shigo ko ɗago kaina ban yi ba, ko tare ban yi ba, haka abokanansa suka gama barkwancinsu da suka gama tanka musu ba suka gaji suka fita. A rakiya ya musu inda ya dawo hannunsa ɗauke da leda. Ya ajiye ya ce min, gashi ki buɗe ki ci, dan na san baki ci komai ba, kar ki kuskura kuma ki sake na dawo baki ci ba. Ya sa kai ya fita. Buɗewa ne na ga gasassun kaji ne da fresh milk mai kyau, don haka na samu na ci na sha na yi hani'an. Rabona da abinci ina ga yafi kwana 3 in samu in ci abinci mai kyau. Ina gamawa na nufi toilet, na ɗauro alwala, na gabatar da sallar isha'i, na yi addu'o'i na, na haye gado. Nan da nan bacci ya awon gaba da ni, ban farka ba sai ƙarfe 10 na dare. A lokacin zazzaɓin nan ya sauka, sai gumi nake zubawa duk da sanyin esin da yake ɗakin ɗin. Don haka na cire kayan jikina, daga ni sai tawul, na je na yi wanka. Ina fitowa na goge jikina, na shafa mai tare da turaruka masu daɗin ƙamshi. Na nufi toilet, wayo Allah, na nufi durowa kai zan ɗauko kayan bacci na, na tarar da ƙofa a rufe, babu ki babu dalilinsa. Na gama iya dube-dube na, babu ki babu dalilinsa. Na kai duba na zuwa wajen kayana da na zube, amma ban gansu ba. Mamaki na ne ya ƙara cika ba kaɗan ba. Mamaki ne ya ƙara kama ni. Gashi kuma daga ni sai tawul a wurin. Matsawa na fara yi zuwa bakin gadona domin na tabbatar da gurin. Na je wurin na yaye labulen ɗin, wa zan gani in ba ya Faisal ba? A gigice na juya domin neman abin da zan rufe jikina, amma ban samu ba. A sanyaye na koma na ce, ya Faisal, don Allah ka bani ki in ɗauko kayana. Kallo na ya shiga yi sama da ƙasa har zuwa kan ƙirjina, inda ya tsaye da kallonsa a wurin nan akan ƙirjina. Ya zuba wa ƙirjina idanu. Tawul ɗin nan ɗan ƙarami ne sosai, iya cinya ta ma bai gama rufewa ba. Yana min wani irin kallo inda ya sauke idanunsa akan ƙuguna. A gaskiya yarinyar nan ta haɗu, abin da ya faɗa a zuciyarsa kenan. Da ƙyar daidaita nutsuwarsa ya ce, mai zaki da ki kuma? Wani haushi ne ya kama ta tare da wani uban baƙin ciki, sai da daurewa ta yi tare da turo baki ta ce, kayan bacci na fa zan ɗauka. To ni na ɗauka ne? To ba kai na gani a ɗakin ba? Kin ga in za ki kwanta a haka, ki kwanta da ni a ki kwanta a haka, don ni ban ga wani ki ba. Raurau dai da idanunta za ta yi kuka tare da cewar, a haka zan kwanta ko fanti babu a jikina sai ka ce wata yar iska. Wani uban dariya ne ya zo mishi ya tuntsire da ita tare da cewar, me dan kin kwanta a haka, ni ba mijinki ba ne? To kuma shi kenan, miƙo min filo, a ƙasan za ki kwanta? To ni ban yarda da wannan zancen ba. Ya miƙe ya kashe wutan ɗakin, inda ya rage saura ɗan hasken fitilar da yake gefen gado ne kawai. Allah sarki, haba yaya, don Allah ka bani ko ɗan kwali ne na ɗauko, ku ji fa. Matar da babu fanti a jikinta wai tana magana a bata ko ɗan kwali ta ɗauka. Kai, wannan magana da kyau yake. Zo ki karɓa, abin da ya ce da ita kenan. Yin zuwa ta yi saboda ta san kwanan zancen, bata yadda ta hau gadon ba. Ta daɗe zan tana tsaye a wurin, ta rasa abin yi, gashi ta fara jin tsoron ɗakin. Kuma tsinkayar muryarsa ta yi kawai yana cewa, na ce ki zo ki karɓi kin, ko baki ji ba ne? Banza ta yi da shi. Wata uwar tsawon da ya daka mata ne wadda sai da ya sa 'yan hanjin cikinta suka kaɗa. Hakan ya saka kawai jiki babu ƙwari ta ce, to gani ka bani. Ki zo ki karɓa mana, tsoro na kike ji ne? Idan ba za ki zo ba ki faɗa mini.
A hankali ta nufi kan gadon ɗin, sai da ta je tsakiyar gadon ɗin tawul ɗin ya kunce. Ta shiga lalubin tawul ɗin, amma ina, babu shi. Ai kuwa tarab yayanta ya kamo ta. Kamo ta ke da wuya kuwa ya fara shigar da ita wani irin duniya ta hanyar zazzafan salon wasan da ya fara aika mata. Hannunsa ne ta ga ya kai yana ƙoƙarin kaiwa kan ƙirjinta, yana musu wani irin murzawa tare da zagaye su. Take kai bakinsa kansu ya dinga kai musu wani irin tsotsa. Gabaki ɗaya ya birkita mata tunani da salonsa. Ture shi ta fara yi amma ta kasa. Cikin kuka ta ce, "Amma dai ka san ba haka muka yi da kai ba, ko yaya?" Shiru ya yi mata kuma bai fasa abin da yake ba, sai ma daɗa tsanantawa da ya akan abin da yake mata wadda ya fi na da. Ture shi ta ƙara yunƙurin yi amma ta kasa. Kukanta ne ya sake tsananta, shi bai ma san tana yi ba, ya fara shiga wata nahiya ta daban wadda ba kowa ke iya zuwa wannan yin nahiya ba sai ma'aurata. Ganin hakan ne yasa na tattaro ko matsayina na ja musu ƙofa, domin na ga alama su Mina an shiga hannu, da ƙyar ne in za ta sha a yau kam. Tun tana kuka har sai da sautin kukanta ma ya daina fita ƙasa ƙasa. Shi kuma kasa saurara mata ya saboda wani irin ambaliyar ruwan da ya ga ta fara yi. Duk ya fice daga hayyacinsa, ga wani irin gurnani da yake tamkar wani tsohon zaki. Nan take ko ya ratsa ta, yana ratsa ta ko wani uban ƙara ta saka. Mina bata samu ya saurara mata ko ya raga mata ba sai wajen ƙarfe 4, duk da tsananin irin raɗaɗin da take ji a ƙasanta. A gigice ta shiga ganin irin aika-aikar da ya yi wa Mina. Gabaki ɗaya bishit ɗin nan ya ɓaci, inda ya ga kuka take kan yi har yanzu, muryarta baya ko fita. Wani irin tausayinta ne ya kama shi, miƙewa ya shige toilet ya je ya haɗa ruwan zafi a bathroom ɗin. Yana fitowa ya ɗauke ta kamar wata 'yar bebi, ya nufi toilet ɗin da ita, saka ta a ruwan zafin. Wani uban ƙara ta ƙara sakewa mara sauti tare da riƙe shi gamgam. Buɗe ƙafar ta ya rinƙa yi yana ratsa ta dan ruwan na daɗa ratsa ta. A hankali ta fara jin raɗaɗin nan yana raguwa har ta fara jin daɗin jikinta, tana jin daɗin ruwan zafin nan. Ya fidda ta, ya sauya mata ruwa, ya ƙara haɗa wani ya saka ta a ciki, ta ƙara ya ci gaba da buɗe ƙafafunta. Wani ƙara ta ƙara yi masa. A hankali a hankali ruwan nan yana ratsa ta. Ya ce, "Ki haƙuri, ki haƙuri, ki daure, kin ji my wife?" Tana jin shi ta banza da shi, a zuciyarta kuma take cewa, dama ba dole ka faɗi haka ba tun da ka riga ka cuce ni, ka raba ni da budurci na, sai Allah ya saka mini, dama don hakan ka sa aka aura maka ne. Wani kuka ne ya ƙara kuɓuce mata kuma cewa ya haba sweetie, da Allah ki haƙuri mana, ki bari ruwan nan ya ratsa ki. Haka dai ina ji ina gani ya mini wanka, ya fito bar ni wai na yi wankan tsarki. Bayan ya fito ne na samu ya wanka. Ina fitowa na tarar da shi yana canza bedsheet ɗin gadon, ko kallon inda yake ban yi ba. Na nufi durowar kayana, na ga ya sa key ɗin a jiki. Buɗewa na na ɗauko doguwar riga ta mara nauyi na sa, na ɗauki hijabi na shimfiɗa sallaya, na yi raka'atainil fajr. Shi ma yana gamawa toilet ya faɗa ya tsarkake jikinsa tare da ɗauro alwala. Har lokacin an mata da sallar asuba, don haka shi ya ja mu muka yi sallar asuba. Bayan mun idar ne ya kama kaina ya ci gaba da kwararo mana addu'o'i. Daga bisani kuma bayan ya gama ne ya ɗauki Ƙur'ani ya fara karatu. Ni ko gyangyaɗi na fara, sai da bacci ya ci ƙarfina na ɓingire a gurin. Duban shi kai gare ni ya ga bacci nake yi sosai, a zuciyar shi ko tausayina ne yake ji ba kaɗan ba domin ganin wahalar da na sha. Yana ayyanawa, dama mata haka suke da ni'ima, ko dai tawa matar ce haka, ko kuma in ce haka ne. In ko haka ne to lallai na yi dace Mina, na yi dace Mina, gimbiyata, gimbiyata Mina. Ban san da me zan gode miki ba, kin jiyar da ni farin ciki da daɗin da ban taɓa ji ba tun da na zo duniya. Hannunsa ya kai kan cikinta yana shafawa tare da cewar, Allah ya sa albarkacin daren nan ya kwana na ƙwaina ya kwana a cikinki, a cikin marar nan taki. Mina, ke ce farin cikin rayuwata, kin zamo tauraruwa a bar haskakawa. Ban san da me zan saka miki ba gimbiyata Mina, kin jiyar da ni zaƙin zumarki a wannan dare. Gani kawai yayi na yi wani na mama wani irin ƙara kyau ba kaɗan kaɗan bai ƙara kallon fuskanta, wani kyau da ta yi. Shafawa ci gaba dai a hankali, ya ɗauke ta cak ya mai da ita kan gado.
Domin ta yi baccin ta nitse. Rungumar ta yi tamkar wani wadda za a ƙwace masa ita, tare da jawo blanket ya rufe su. Bai farka ba sai ƙarfe 10. Har lokacin Mina bata farka ba, sai bacci take ƙara sharawa. Lallai sun Mina an ji maza taɓe. Nokin ya ji kamar ana yi, don haka ya miƙe ya nufi ƙasa. Yana buɗewa ya gana zane a tsaye ɗauke da kulolin abinci. Rakuɓewa kawai ta yi ta wuce kan dining, ta je ta ajiye kulolin nan. Ina kwana, ya lafiya launa ja, ya su mama? Sun ce a gaida ku, suna lafiya. Ina Anty Mina? Tana sama bata tashi ba. Sannan saman ta haura har kusa da ɗakin za ta shiga, ta ji yana cewa, saura kuma ki je ki tashe mini ita, fitinanniya, da safen nan ki zo gidan mutane domin saboda gulma da sa ido kawai mai da ya kaki. Harara ta bi bayansa da shi kamar idanunta zai faɗo, tare da cewa, da na sani ma da na bar ku da yunwa, in ya so ku ci soyayya. Shi ko yana kaiwa nan ya wuce ya nufi ɗakinsa. Toilet ya faɗa ya ƙara yin wanka. Tana shiga ko ta tarar da ita ta yi ɗaiɗai tana sharan bacci, idanuwan nan duk sun kumbura. Daga gani babu ƙarya an sha wuya su Mina. Wuri ta nema ta zauna, da ta gaji da jira bata tashi ba ta nufi falo ta kunna kallo. Misalin 11 ta farka, jikinta duk tsami yake mata, ga wani zazzaɓi da ya ƙara rufe ta lokaci guda. Lallabawa ta yi ta yunkura ta nufi toilet domin tana tafiyan nema da ƙyar. Ruwa ta watsa tare da ƙara gasa jikinta da na zafi. Fitowanta ne daidai da shigowar Naja. Dariya ta tuntsire da shi ganin yadda take tafiya, tafiyar ta duk ya biya canza. Bata rai ta tare da turo baki, da Allah yaushe kika zo ke kuma me na mini dariya? Sai da dariyanta ta yi ganin yadda ta ɓata rai tare da cewar, tun ɗazun na zo na tarar da ke kina bacci, shine na koma falo. Sannu Anty Mina, ya jiki? Wanda uwar harara ta doka mata, ce miki aka yi ciwo nake? Ba gashi nan na ga kina tafiya da ƙyar ba. Kuka ta ɓarke da shi tare da cewa, ai wallahi yaya mugu ne, saboda tsabar mugunta da rashin imani da rashin tausayi, ki kalli abin da ya min ba. Dariyar Naja ta gimtse dariyar ta wadda yake ƙoƙarin ƙwacewa. Shigowan ya Faisal ne ya sa ta ta shiga hankalinta, ta sulale ta bar ɗakin da gudu ta yi falo. Ƙarisowa inda take zaune a bakin gado, daga ita sai tawul. Hakan ne ya sa ya gane daga wanka ta fito. Tawul ɗin nan da yake hannun da take goge sumar kanta ya karɓa ya goggoge mata, sai wani kumbure kumbure take. Durowa ya buɗe ya ɗauko mata, ya ɗauko mai tare da kayan da zai saka mata, ya ƙara feshe mata jikinta, ya ƙara gyara mata gashinta inda ya ɗaure mata shi da ribon. Bata ji zafi ba domin gashinta irin mai laushin nan ne. Bayan ya gama ne taɓa jikinta ya ji da zafi, ya ce, zazzaɓi ne a jikinki haka baby na? Bara na shirya ki to sai ki breakfast na baki magani. Ita dai bata ce masa komai ba, sa ido kawai ta yi tana kallon shi. Mai ya ɗauko mai ƙamshi zai shafa mata inda take. Hannu hannu kawai ta sa za ta karɓa, ya ce da zai yiwu ba. Yana ƙoƙarin kwance tawul ɗin nan ta yi sauri riƙe hannun shi tare da cewar, ka bari, ba na so, don Allah ka bari. Murmushi kawai ya tare da janye hannun ta. Haɓa gimbiya ta, kina gani fa da zazzaɓi a jikinki, ki bari in shafa miki. Noƙe kafaɗa ta yi, murmushi kawai ya tare da ƙara murtuƙe fuska. Bai saurare ta ba ya warware tawul ɗin nan. Ganin babu wasa a fuskarsa ne yasa kawai ta ƙyale shi. Rannan kam duk da babu daɗi haka ta haƙura. Ido ya zuba mata, a hankali ya fara murje ta da mai. Lokacin da ya zo wajen breast ɗinta, shafa sai ya dinga yi tare da latsa su. Ture hannunsa ta ƙara yi, amma hakan bai hana shi ba. Tana ji ta gani, tana ji tana gani haka ta rufe idonta ta ƙyale shi gama iya abin da zai tare da mulmule su tas da mai. Sannan ya nufi wurin durowar kayan ta ya ɗauko mata wani riga tare da wando na jeans kwata. Har ya gama ya dawo, sai kuma ya manta inda ya juya ya ɗauko fanti ya sa mata. Haka ya rinka juya ta sai da ya saka mata. Baki ta turo tare da cewar, to ba zan sa bireziya ba, ba zan sa bireziya ba ne? Eh, haka nake so na ganki, na riƙa ganin su curcur ɗin nan suna ta tsokanan ido na, ne kuwa na yi ta latsa kayana. Bireziyan nan kuma takura mini zai yi kawai. Wani uwar harara ta daka masa kamar idanunta za su faɗo ƙasa. A ranta tana jinjina rashin kunya irin na yayan nan nata. Miƙar da ita ya ga tafiya, ya ga ta yi masifar kyau a haka, ce, Princess Mina, kin yi kyau sosai. Baki ta turo gaba tare da murguɗo masa baki. Yana ƙara murguɗa bakin nan sai na tsotse shi tas. Sanin zai aikata ne yasa ta daidaita kanta, domin a halin yanzu tsoro yake mugun bata. Hannunta ya kama suka nufo waje.
Suna tafiya ya ga tafiyarta tare da bubbuɗe kafa take kallon ta yake cike da cewa, wai nan ɗin ma ciwo yake miki ne? Ya nuna gurin. Bata ce komai ba sai kau da kai da ta yi kawai. Ɗaukan ta yi tare da cewar, idan mun dawo zan duba na gani. Bai dire ta ko ina ba sai kan dining Naja da take zaune tana kallon su galala a baki buɗe. Shi ko ya ma manta ma da Naja tana zaune. Tea ya haɗa mata mai kauri ya bata, ya zuba mata farfesun nan ya bata. Sai da ya tabbatar ta ƙoshi sannan ya ɗauko ta ya kwantar da ita kan three-seater. A nan ne ya lura da Naja da take wurin. Kallon ta ya ga ita ma su ɗin take kallo, ce, to ke sarkin gulma, dama baki tafi ba ne? Lallai ma yaya, ni ce gulman ɗin, ni ce sarkin gulma? Wallahi sai na gaya wa mama kuma na daina zuwa gidanku. Yi haƙuri mana ƙanwata, autar mama, yar zaman ɗakin mu. Haba ya isa. Hararen shi ce, Allah ba dan Anti Mina ba da na daina zuwa gidan nan kenan har abada. To yi haƙuri, yi haƙuri. Tana jin su bata ce musu komai ba domin zazzaɓin da ke damunta. Sama ya haura, bai jima bai fito hannunsa da magani. Ba ta magani ya yi tare da yi mata allura, nan da nan bacci ya ɗauke ta. Najja ne ta yi musu abinci rana, har azahar bata tashi bacci ba. Faisal inda ya je masallaci ya ce ta kula da ita, idan ya dawo zai mai da ita. Ƙarfe 2:30 ta tashi daga bacci, zazzaɓin nan nata ya sauka. Lokacin Najja na sama za ta yi sallah. Haurawa ta inda ta hango Naja akan sallaya, inda ta faɗa toilet ta sakarwa kanta ruwa ta ɗauro alwala ita ma. Mai kaɗai ta murza ta zura riga da siket ɗinta na atamfa. Muryar Naja ne ta ji tana cewa, Anti Mina, ya jikin naki? Harara ta ɓalla mata inda ita zama ta zo ta tada sallah. Murmushi ne da ta yi ta ce, ba ni na karzo man ba ai. Bayan ta idar da sallah ne ya dawo tarar tana sallah, ce, Naja zo ki sauƙi. Zo na sauke ki a gida. Fita ta yi tana, to shi kenan, sai mun yi waya Anti Mina. Ina idarwa na ƙara feshe jikina da turaruka masu daɗin ƙamshi. Saukowa ƙasa ne na kunna kallo na fara. Ba su jima da tafiya ba sai gashi ya dawo. Sannu da zuwa na sayan masa kawai na ci gaba da kallo na. Zuwa ya ce, ya aka yi sweetie, haka ake welcome? Banza na yi da shi. Hannunsa ya tura cikin breast ɗina ya shiga murza su tare da ɗora bakinsa akan ɗayan yana tsotsa tamkar wani menene. Ɗaya hannun kuwa ya tura. To shi kenan dai. Muna cikin littafin Gimbiya Mina fa kenan, kashi na uku. To shi kenan, Gimbiya Mina kenan kashi na uku. To har yau da taskar Ɗan Hamza ke kawo muku waɗannan daɗaɗɗen labaran. Na gode da saƙon addu'o'inku gare ni da a halin yanzu alhamdulillah zan iya cewa to komai dai ya daidaita. Ta don haka za mu ƙarisa ɗan abin da ya rage a cikin littafin Gimbiya Mina kashi na uku. Hannunsa ya sa a ƙasanta tare da cewa, to bara na ji lafiyar kayana, ya daina ciwo ne? Baki ta turo tare da tura hannunsa, bata bari ba ya ƙarisa ta ce, dan Allah ka bari, bana so. Sake ta yi inda ya haye sama domin lokacin sallah ya yi. Alwala ya ɗauro inda ya sauko rungume ta ya yi mata kiss ya nufi masallaci. Tashi ita ma ta don gabatar da sallah. Tun da ya fita bai dawo gidan ba sai bayan sallar isha'i. A falo ya same ta tana kallon wani Indian film. Gaba ɗaya ta ba da hankalinta ga kallon nan, bata san ma ya shigo ba. Sai ji ta yi kawai ya rungume ta ta baya ce, beauty, kin ci abinci kuwa? Banza ta yi da shi. Da ya gabata da niyyar magana ne ya kai hannunsa ya matse breast ɗinta da ƙarfi sai da ta yi ƙara. Sannan ya sake. Tana yarfe hannu saboda ta ji zafi sosai. Ɗaukan ta yi kawai bai dire ta ko ina ba sai kan dining. Ya ce, maza zuba abinci. Zuba abinci da kanshi a baki ya rinka bani. Ina haɗa rai tare da kau da kai. Bata rai da ya daka min wani uban tsawa ne ya sa ni a dole sai da na karɓa abincin, sai da ya tabbatar na ƙoshi sannan ita, to sweetie, zo mu je ki mini wanka. Ido na zaro cike da tsoro a miliyon na haura sama na ƙyale shi. Murmushi tare da riƙe baki ya ce, lallai kam kin warke yarinya. Tana shiga ɗaki ta danna wa ƙofar ta ba tare da mata saurara ba saboda tsoro da take ji. Dole ta faɗa ita ma ta yi wa kanta, ta sakar wa kanta ruwa ta fito. Komai bata shafa ba, kawai ta sa rigan baccinta ta hau gado. Bata jima da bacci ba, wayo Allah, bata jima da kwanciya ba, bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Yana gama shirinsa shi ma ya nufo ɗakin ta. Yana turawa ji ƙofar a rufe ne. Juyawa ya je tare da kufa ya ce, za ki gamu da ni ne yarinya. Bata farka ba sai ƙarfe 9.
Tana gamawa kuwa ta gabatar da sallan asuba a makare. Tana gama komai, duk abin da za ta yi, watsa ruwa kawai ta yi, inda ta shafe jikinta da turaruka da mai masu daɗi. Riga da siket ta saka na material wanda sun yi mata kaɗan, rabin breast ɗinta nan duka waje suke, ga mazaunanta ma kamar menene wadda za su hudo siket ɗin su fito. Ba ƙaramin kyau ta yi ba. Foda kawai ta murza, ta yi fakin na gashinta a tsakiya, inda ta ɗauko wani siririn mayafi ta saka. Saukowa ta yi ta fara tafiya tana juya mazaunanta, kasancewar tafiyar ta ce a haka, amma wanda bai sani ba zai yi tunani da gangan take yi domin ta karkaɗa su. Kicin ta nufa ta haɗa breakfast, ta jera komai akan dining, ta gyara kicin ɗin tare da falo ɗin duka. Turaren ƙamshi kawai ce inda ko ina ya gauraye da ƙamshi. Tana shirin komawa sama ta ci karo da shi, baya ta ja da sauri tana, "Yaya, ina kwana? Au, guduna ma daman kike yi?" Zama ya akan two-seater yana shakar daddaɗan ƙamshinta. Juyawa kawai yana kallonta inda ta rakuɓe a wurin. Ba ƙaramin kyau ta yi masa ba, inda ya fi fisgarsa, wato ƙirjinta da suke masa welcome. Nan da nan idanunsa ya sauya. "Zo nan," abin da ya ce da ita kenan. Tana tsaye a inda take tsaye, ko gizo ba ta yi ba, sai raba idanu take. "Ba da ke nake magana ba ne? Ki zo nan na ce. Wallahi idan na zo na kama ki a gurin, za ki gane kurinki." Wuki wuki ta yi da idanu tamkar Audu da Audu, tana tunanin ta je ko kar ta je. Tsoro take ji kar ya mata abin da ya mata jiya, don ta fuskanci yayan nan nata mugu ne sosai, ya zarta ma menene, kar ya mata abin da ya fi na jiya. Aikan ta gama tunani ya yi taku ɗaya ya ɗau ya damƙo ta. "Wayyo Allah na, dan Allah ya kai haƙuri, wallahi zan zo da kaina dama." Bai ma saurare ta bai cicciɓe ta ya zaunar da ita akan kujera, ya zauna ya ɗora ta akan cinyarsa. Ture ta tsare ta da ido yayi wadda ya kaɗa ya jajire, sai, "Nuna mini inda kike jin tsoro a jikina na cire shi." Babu ko shakka kuwa ta nuna wandonsa ta ce, "Gashi nan, wannan sandar." Limshe ido ya inda ya ja ya buɗe idanunsa a kanta. Dariya ta bashi, wai wannan sandan. Bakinsa ya kai daidai nata bakin, inda ya zira harshensa ya saƙalo nata, sannan hannunsa yana kan ƙirjinta yana wasa da su cikin wani irin salo. Sai tutture shi take yi tare da wani irin numfarfashi da take fitarwa. Ya lugugwitar da ita sosai da sosai, sai da ya tabbatar ta yi laushi ba kaɗan ba, sannan ya koma gefe ya ƙyale ta yana mai da numfashi da ƙyar da ƙyar da ƙyar da ƙyar. Allah sarki. Kuka ne ya kuɓuce mata saboda yadda breast kan breast ɗinta yake mata zafi saboda matsan da suka sha, ba ma kamar yadda kansa ya jajir ɗin nan. Da ƙyar ya samu sandar nashi girmanta ta kwanta, hudda ta miƙe, sannan da ta kwanta ya miƙe tare da murtuƙe fuska tamkar bai taɓa dariya ba, don ya san in bai mata da gaske ba za ta rena shi. To wani reni ne? Wani reni ne kuma reni na nawa bayan an gama haɗuwa? To shi kenan dai. Duka duka a nan zan huta a cikin littafi na.